الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor Egondu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadana. Yau Juma'a, 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Shu'ara'i. A jiya mun tsaya aya ta 51, yau za mu tashi aya ta 52. Kafin nan muna magana ne game da ƙissa Annabi Musa da Fir'auna, kuma mun tsaya inda Fir'auna ya kira masihirta sun haɗu da Annabi Musa, an tattauna, an yi jayayya, sun buga abin sihirinsu, sandunansu da yaggonsu. Annabi Musa ya buga sanda tai ta laƙume abin da suka buga na sihiri. Yau za mu ci gaba daga nan. Sai Allah ya ba mu labarin irin azabar da Fir'auna ya yi alkawali ga waɗannan masu sihiri bayan sun riga sun yi imani. Daga nan sai Ƙur'ani ya cira ta a wannan surat zuwa labarin fita Annabi Musa daga Misira. An ce ya fita daga Misira zuwa Falasɗin, amma kafin sannan Annabi Musa ya daɗe a cikin Misira, ya daɗe a cikin Misira ba da kada masihirta ba, ba da kada masihirta da Annabi Musa ya yi ba, da imanin da masihirta suka yi mai ba, ya tashi ya bar gari. Ya daɗe ciki, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Suratul A'raf. Sai ya kasance cewa Allah ya jarabci annabi, ya Allah ya jarabci Fir'auna da mutane ne da wasu ayoyi guda tara a wannan lokacin. Aka daɗe, suka shiga fari, suka shiga tsanani, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ba mu labari a cikin Suratul A'raf: wala qad akhadna ala fir'auna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
فلما كشفنا.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
A cikin waɗannan ayoyin a cikin Suratul Araf, sai Allah ya ba mu labarin abin da a tsakanin gama muƙabalar Annabi Musa da masihirta da imanin masihirta zuwa fitar Annabi Musa daga Misira. Allah ya ce Annabi Musa ya tsaya nan a cikin Misira. Ya tsaya nan yana ta da'awa ta yi, wasu suna imani, suna ta cin karo da mutanen Fir'auna. Har Allah ya jarabci Fir'auna da mutanen shi da ayoyi guda tara. Imam Ibn Kathir ya kawo a cikin Qisasul Anbiya, wanda ya ɗauko daga Imam Tabari, shi kuma Imam Tabari ya ɗauko daga Muhammad bin Ishaq, babban malamin nan na siyar da magazi. Yake cewa, yake ba mu labarin yanzu abin da ya auku bayan an gama waccan muƙabalar, bayan masihirtan nan sun yi imani, Fir'auna ya yi musu ƙyace, ya yi musu alƙawalin azaba, ya ce zai yanke hannayensu da ƙafafunsu a saɓani, ya yanke hannun dama, ƙafa hagu, zai tsire ce su. Sai Ibn Ishaq ya ce, faraja aduwullahi fir'aunu hina amanati saharatu maghluban maflulan. Sai Fir'auna maƙiyi Allah ya koma bayan an samu nasara akan masihirta, bayan sun yi imani, ya koma yana wanda an samu nasara akai ne, an yi galaba akai ne, ya koma cikin ɓacin rai. Thumma aba illa al-iqamata ala al-kufri wat tamadi fi sharri. Sannan Fir'auna ya ƙi da komai, sai ya ci gaba da kafirci ne, ya ɗore akan sharri ne, ya ci gaba da zama haka. Fatataba Allahu alaihi bil ayat. Sai Allah ya yi ta bibiyan mai da ayoyi. Yanzu ga aya ta farko sanda, ga aya ta biyu hannu ya fito, dukkanin su ba sa yi imani ba, sai Allah ya yi ta sauka mai da ayoyi. Fa akhadhahu bis sinina, sai Allah ya riƙe shi da fari, sai aka yi shekaru ana fari. Fa arsala alaihi tufan, sai Allah ya aiko mai ambaliya ta ruwa kuma. A garin Misira aka yi fari, a garin Misira aka yi ambaliya ta ruwa. Duk ayoyi ne domin a jawo hankalin Fir'auna ya imani. Thummal jarad, sannan fari, aka jarabce su da fari suka dame su kamar yadda za mu jiya. Thummal qummal, sannan aka jarabce su da ƙeya da kwarkwata, ita ma aka saka musu zuwa matsayin azaba. Summa bafada, sannan aka jarabe su da kwaɗi. Thumma dama, sannan aka jarabe su da jini. Ayatin mufassilatin, ayoyi wanda aka rarrabe su ne waɗannan ayoyin da Allah mai kanta mun cikin Suratul Araf. Sai ya ɗauke su ɗaya ɗaya, sai ce fa ursila tufan, sai Allah ya fara ya aiko musu tufan, ruwa, aka aiko musu ambaliya ta ruwa. Wa huwal ma'u, shine ruwa. Fa fada ala wajhil ard, sai yayi tsiyaya a bayan ƙasa, ruwa ya cika ko ina. Amma jiya na yi muku bayani ba irin na Annabi Nuhu ba ne, don na Annabi Nuhu sun canye kowa, mutane sun mutu. Wannan ba don mutane su mutu ba ne, domin a ba mutane tsoro su yi imani. Thumma rakada, sannan ruwa ya kwanta ko ina shi aka gani. La yaqdiruna ala an yahruthu wala an ya'malu shay'an. Sai mutanen Fir'auna suka kasance ba sa iya noma saboda ruwa ko ina ambaliya. Ko bana aka ce gona ta yi ambaliya, ruwa ana buƙatar su domin tsiro ya fito. In suka yi yawa kuma sai su ɓata tsiro. Haka ne? To haka ba su iya noma, ba su iya komai, hatta juhidu ju'an, har yunwa ta kama su, ta galabaitar da su. Falamma balagahum zalika, lokacin da suka kai wannan tsanani, Allah ya ce walamma waqa alaihim rijzu qalu ya Musa ud'u lana rabbaka bima ahida indaka. Lokacin da masiba ta yi musu yawa, sai suka ce ya kai Musa, ka yi muna addu'a ga Ubangijinka abin da ya muna alƙawali ya kuranye muna. La in kashafta annar rijza, in ka kuranye muna wannan mugun abu, wannan wahalar da muke ciki, la nu'minanna laka, za mu yi imani da kai, wala nursilanna ma'aka bani Isra'il, kuma za mu aika bani Isra'ila tare da kai. Mi Annabi Musa ce da ya zo, an arsilu ma iya bani Isra'il, ko a aika bani Isra'il, an arsil ma'ana bani Isra'il. Annabi Musa ya zo a aika bani Isra'il tare da shi. Da azaba ta yi musu yawa, ruwa suka cika ko'ina, sai suka nemi cewa Annabi Musa ya musu addu'a, ya roƙi Ubangiji ne. Kaga yanzu Fir'auna ya yadda akwai Ubangijin ko bai yadda ba? Kaga wancan mukabara ce kawai ya ce wa ba Rabbul Alamin. Ga yanzu Rabbul Alamin ne yake cewa a roƙo mai Rabbul Alamin ɗin, sai kasance ruwan su sassauta. Fada'a Musa rabbahu, sai Annabi Musa ya roƙi Ubangiji ne. Fakashafahu anhum, sai Allah ya kuranye musu wa'annan ruwan. Falam yafu bi shay'in walam yufu bi shay'in, basu cika alƙawalin ba, sai suka ci gaba da kafircin su. Fa arsalallahu alaihimul jarada, sai Allah bayan haka sai ya aiko musu fara. Fa akala shajara, sai fara ta canye itace. Fa fima balagani, ga abin da ya same mu na labari, inji Muhammad bin Ishaq sahibul Magazi, ya ce hatta idza ka in kana la ya'kulu masamir albab, har ya kasance cewa fara tana cin ƙofa, tana cin kusa da Allah kira ƙofar gida, min alhadid, ƙofar ƙarfe.
Duk inda wani abu yake da shafi icce, ta canye tsero, ta canye itace, ta canye katakon da ake ƙofa da shi, kai har ta kai ga ba ta tsaya ga katako ba, har kusa ta canye. Mutane suka shiga wahala hatta taqa'u durahum, hatta taqa'u durahum, hatta taqa'u durahum, har gidajensu su faɗo. Ya kasance tana canye duk inda ta samu icce da aka yi ruhi da shi ko aka yi waye, har gidan suka dinga rubtawa. Wa masakinuhum, da kuma duruhum wa masakinuhum, gidajensu da kuma masaukayyansu suka dinga rubtawa. Faqalu mithla ma qalu, sai suka ce irin yadda suka ce can cewa ayi addu'a Allah ya kuranye muna, ubangijin kai ya kuranye muna, in an yi haka za mu yi imani, za mu yi imani da kai. Fada rabbahu fakashafa anhum, sai Annabi Musa ya yi addu'a, sai ubangijin shi Allah kenan sai ya kuranye wa'annan farin. Thumma lam yufu lahu bi shay'in, sannan suka ƙi cika alƙawalin su, mimma qalu, alƙawalin da suka yi na za su imani suka ƙi. Fa arsalallahu alaihimul qummal, sai Allah ya aiko musu korkota, Allah ya aiko musu ƙeya. Fa dhukira li anna Musa alaihi salam, ƙeya muke cewa da sakwatanci ko, su kuma wasu koyan Hausa sai su ce korkota ko. Tayyib. Fa dhukira li anna Musa alaihi salam umira an yamshi ila kathibin hatta yadribahu bi asahu. Ibn Ishaq ya ce labari ya same mu cewa Allah ya umarci Annabi Musa ya je inda ƙeya take, tana wani waje tattare, ya buge ta sai ta yi ambaliya ta watso. Fama sha ila kathibin ahilin azim, sai ya je inda ƙeya take, wani babban inda ta taru wanda yake babba mai girma. Fa darabahu biha, sai Annabi Musa ya bugi wurin. Fansala alaihim qummalan, sai ƙeya tawatsu ta yiwo musu aran gizo. Hatta galaba alal buyuti wal atima, haƙe ta rinjayi gidaje da abinci, da ka ɗauko abinci ga duk ƙeya ciki gida, duk inda za ka kwanta ka ga ƙeya. Wa mana'ahumun nawm, ƙeya ta hana su, ita ce kwarkwata kenan ko, ta hana su bacci. Fa arsalallahu alaihim ad-dafade wa mana'ahumun nawm wal qarar, ta hana su tabbata. Falamma juhidu, lokacin da suka wahala suka galabaita, qalu lahu mithla ma qalu lahu, sai suka gaya mai irin wancan, to ayi muna addu'a, in Allah ya kuraye muna za mu yi imani. Fa da rabbahu, sai Annabi Musa yayi addu'a, fa kashafa anhum, sai Allah ya kuranye musu. Falam yufu lahu bi shay'in, kuma suka ki cika alƙawali mimma qalu. Fa arsalallahu alaihim ad-dafadi'a, sai Allah ya aiko musu da kwaɗi. Famala'atil buyut, kwaɗi suka cika gidajensu, wal at'imati, da abinci, mutum ya ɗauko abinci zai ci sai ga kwaɗo ciki, wal aniyati, da ƙwarya da wata ƙwararrensu na abinci. Falam yakshif ahadun thawban wala ta'aman illa wajada fihi difda, ɗayansu bai cire wani tufafi ba ko ya kuranye wani abinci face sai ya samu kwaɗo a ciki. Qad galabat alaihi, watan kwaɗin sun rinjaye su. Falamma juhidu zalika ko jahadu zalika, lokacin da wannan ya rinjaye su, qalu lahu mithla ma qalu, suka ce gwargwadon abin da suka ce can. Fada rabbahu, sai ya koma kiran Ubangiji ne yayi addu'a, faka shafa anhum, sai Allah ya kuranye musu. Falam yufu lahu bi shay'in, har yanzu suka ki cika alƙawalin, suka ki imani mimma qalu. Fa arsalallahu alaihim dama, sai Allah ya aiko musu jini. Fasarat miyahu alu fir'auna daman, sai duk ruwan mutanen fir'auna suka kasance jini. La yastaquna min bi'rin, ba su ɗiba wasu ruwa daga rijiya, wala naharin ko ƙorama, wala yaktarifuna min ina'in, ba su ɗiban ruwa daga wata ƙwarya, illa ada daman abiqan, sai ya koma jini mai kauri. Ko ka ɗabar ruwa za ka sha ko a rijiya ko a ƙorama ko a tulu ko a wani abu, sai ya koma jini. Ala Zaid ibn Aslam, Zaid ibn Aslam ya ce al muradu bid dami ru'af, abin da ake nufi kamar irin jini na haɓo, duk inda ka ɗebar ruwa sai ya kasance irin jini na haɓo. Sai abin ya yi musu wahala, ya yi duk haka suka sa Annabi Musa ya addu'a, ya yi addu'a, Allah ya koraye musu, kuma suka ƙi imani. Wannan su ne ayoyi guda takwas kenan. Ta farkon su shine a sanda, na biyu shine jini, sannan na uku shine fari, na huɗu shine dufan ruwan da suka yi, na biyar shine a ƙeya, na shidda shine kwaɗi, na bakwai shine na jini. Kafin shi akwai ɗaya, hasken hannu. Kun ga takwas kenan, duk ba su imani ba. Ta tara shine yanzu za mu tashi ga abin da Allah tabaraka ta'ala ce, wanda shine ta ƙarshe, shine halakar su. Za karanta muna inda za mu tashi yau. Auhayna.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم وإنهم لنا لغائظون. وإنا لجميع حاذرون. فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم. كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين.
Tayyib, sai Allah ya ce wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Bayan an saka su musu wannan ayoyin guda takwas ba su yi imani ba, sai Allah ya yi wahayi ga Annabi Musa cewa an asri bi ibadi, kayi tafiyar dare da bayina, innakum muttaba'un, lalle fa ku za a be ku, watan Fir'auna da mutane ne za su be ku. Kaga nan ayoyi guda takwas ana sauka sama Fir'auna, a kowane su yana galaba, Allah na bashi galaba, kuma Allah shi ya ce mai su tahi, inna ma'akum mustami'un, muna tare da ku. Amma duk da haka nan sai aka ce Fir'auna ya ɗauki mataki, an asri bi ibadi, kai tafiyar dare da bayina. Saboda Fir'auna da waɗanda suka yi imani da shi, dama Allah ya gaya mana cewa wa ma amana li fir'auna wa ma amana lahu
وما آمن
وما آمن له إلا ذرية من قوم فرعون فما آمن لموسى إلا ذرية من قوم فرعون على من قومه.
آمن لموسى إلا ذرية من من
من قومه. وما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم. Allah ya ce Fir'auna, babu wanda ya imani da Fir'aun da Annabi Musa sai wasu zuriya daga mutane ne akan tsoro da suke da shi, su ma suna cikin tsoro. Watan duk ayoyin nan tara takwas da aka faɗi, babu waɗanda suka yi imani da Annabi Musa sai 'yan kaɗan. Cikinsu akwai mata ta yi suratul Tahrim, ko baka yi ba kai sahur ba, na sani, ya haƙuri. Mata ta yi, Allah ya gaba cikin suratul Tahrim, wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu.
الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
‘Yan kaɗan ɗin nan, zuriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna, cikin su akwai matar shi. Sannan cikin suratul Ghafir akwai
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئه أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Mun wuce, mun wuce. Masha Allah. Ba a jiya ko? Ya yi kyau. Cikin suratul Ghafir Allah ya ce wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم فإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم.
Kaga da mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu, da matar Fir'auna Asiya bintu Muzahim, da wasu 'yan kaɗan, shine zuriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim. Wannan 'yan kaɗan daga cikin zuriyar Annabi Musa, ko kuma an ce zuriyar Annabi Musa na nufin Banu Isra'il, ko kuma daga ta Fir'auna, wato 'yan kaɗan cikin mutanen gaba ɗaya suka yi imani da Annabi Musa. To wa'annan mutanen sai Allah ya yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Sai Allah ya yi wahayi ga Annabi Musa cewa ka yi tafiyar dare da su. Wannan shine mahallin shahid, cewa ka ɗauki sababi. Wanda yake jin tsoro, yake gudun a kama shi, To tafiya da daddare yake tafiya, lokaci abba a kama shi. Kun ga an ce Annabi Musa ya ɗauki sababi, saboda Allah yana da ikon ya bashi nasara, amma ya ce ɗauki sababi, kamar yadda Bahaushe ke cewa Allah ya ce tashi in taimake ka. Haka yake lokacin da Nana Maryamu tana naƙuda Annabi Isa alaihi salam, Allah ya ce mata wa khudhi ilayki
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Allah ce ki girgiza kututturen dabino, kututturen iccen dabino, sai ɗanyen dabino ruɗa lubiya ta faɗo miki. Wanda ke iya samar da ita za a sai ya samar da ita kawai, amma sai ya ce ki girgiza iccen dabino, watan ki tashi Allah ya taimake ki. Ina fata mun fahimta ko? Haka ka'ida take, mutum bai zama nai kawai ya ce yana jiran taimakon Allah ne, bai yi komai ba, ya ce kuɗi yake so. Don shi da Sayyidina Umar ya ga wasu cikin masallaci suna zamne suna addu'a kuɗi, ya sa musu bulala, ya ce inna sama'a la tumtiru zahaban, sama ba ta ruwan zinari. In kuɗi kake so baka zuwa masallaci kai ta roƙo Allah ya baka kuɗi. A'a, in kai gama da wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, haka Allah ya ce. In kuɗin kake so ka zo masallaci ka yi addu'a Allah ya baka, sai ka fita kasuwa wajen neman kuɗin sai Allah ya baka. Haka aka gada, haka lamari ya gada, haka sunna Allah take. Don haka shi Annabi Musa duk da Allah ya taimaka har so takwas akan Fir'auna, amma ta tara aka ce ya ɗauki sababi. Don haka in zaka fita a cikin duk birane da daddaren, ya aika duk cikin birane a tattaro mai mutane. Ya ce musu in sai ya musu huɗu ba, ya ce inna ha'ula ila shirzimatun qalilun, wayancan mutane wasu 'yan ta'adda ne, shirzima wasu 'yan tsirarru ne, 'yan kaɗan. Wace yana son ya ƙarfafa mutane na wayancan ba kowa ba ne fa, 'yan kaɗan ne. Wa innahum lana lagha'izu, kuma gaye sun hasala mu, sun kai mu bango, an kai mu ƙarshe yanzu. Don haka dole mataki za mu ɗauka. Wa inna la jami'un hadirun, dukkaninmu yanzu dole mu shiga taitayin mu domin mu tashi mu be su. Sai suka taso, suka ci Allah ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, sai muka fidda su daga koranmu da kuma maremarin da suke ciki. Watan suka fito, ashe fitowar da suka yi ta ƙarshe ce. To shi kuma Annabi Musa jiya da daddare ya fito, su kuma sun fito ne da rana, sun fito ne da hantsi suka fito. Da daddare Annabi Musa ya fito ya kama hanya da mutane ne, shi kuma Fir'auna ya sa a yi mai shela duk a tattara jama'a, sun taru, ya yi musu wannan huɗu ba, an shirya da safe za a taho. Annabi Musa ya kama hanya, sai Annabi Musa hanya ya ɓace hanya, bai san inda zai je ba. Ga su da daddare, ga makiya na biyar su, ga sun ɓace hanya. Wata da suke ganin hasken rana ya yi kusufi, sai kasance duhu ya ƙara, bai san inda zai je ba. Sai tambayi mutanen Banu Isra'il. Hadisin yana cikin Imam Tabarani ya fidda shi, Ibn Abi Hatim ya fidda shi, Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, mujalladi na 1 hadisi na 313. Haka nan ya inganta shi cikin Sahihu Mawarid Dhama'an, mujalladi na 2 shafi na 452, hadisi na 20,064. Hadisin ya zo daga sahabi Abu Musa al-Ash'ari. Za ku ji yadda aka yi ga hanya. Ya ce a tan nabiyu sallallahu alaihi wasallam a arabiyan fa akramahu. Watan yadda lamarin yake, Annabi sassan ya zo inda wani balarabin ƙauye, sai balarabin ƙauye ya karama Annabi, ya kyautata ma Annabi. Faƙala lahu, sai Annabi ya ce mai itina, ka zo muna mu haɗu waje kaza. Wata Annabi ya yi mai karanci ramawa yake, yana son ya rama. Fa'atahu, sai wannan bakawai balarabe ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai sal hajataka, ka nemi buƙatarka, duk abin da kake so ka roƙa, zan roƙi Allah ya baka. In kai nemi zaka roƙo. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sal hajataka, hadisi ne ingantacce, an ce ma nemi buƙatarka, me za ka yi? Allah ya ji kamar ga isi da Tahiru ya ba mu labarin wani mutum cikin mutanen da suka wuce. Annabin shi ya ce an ba shi addu'a uku, ya roƙi Allah duk abin da yake so guda uku. Sai ya zo ya gaya ma matatai, sai matatai ta dage ta dage don Allah ya bata guda ɗai ciki, guda ɗai shi ya riƙe biyu. Sai ya gamsu ya bata guda. Sai ta ce abin da take so da gudan nan, a yi mata addu'a Allah ya sa tafi kowa kyau duk duniya. Sai aka yi mata addu'a tafi kowa kyau duk duniya. Sai ta ce wallahi ba ta so nai. Ita da addu'a kake wallahi ba ta so nai. Yanzu saura dai addu'a nawa? Biyu. Sai ya hasala, sai ya mata biyu, ya ce Allah ya mai shi ta karya. Sai ta koma karya.
Sai 'ya'yanta suka aza mai kuka, wayo uwarsu, sai ga tausan, sai ce ta koma da take, ta uku kenan. Kaga ba daga ko ina. Addu'a uku ta ƙare, ana nan inda ake da, ko ina ba ta yi ba. To yanzu wannan balarabin ƙauye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ba kusan irin haka yayi, don sai abin ya hasala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauko labarin fitar Annabi Musa, shine asalin hadisin. Sai Annabi sai ya ce ma wannan balarabin, sal hajataka, roƙi duk abin da kake buƙata, zan roƙa maka Allah ya biya ma buƙatarka. Qala naqatun narkabuha, sai ce taguwa muke so, raƙuma da zan dinga hawa, wa anuzun yahlubuha ahli, da yan awaki da iyalina za su dinga tatsan nono muna sha. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ajistum an takunu mithla ajuzi bani Isra'il? Misa kuke kasa ku zan irin tsohuwar Banu Isra'ila? Ita tsohuwar Banu Isra'ila, annabin su Annabi Musa ya tambaye ta mi take so, za mu je yadda ta ce. Qalu ya Rasulullah, wa ma ajuzu bani Isra'il? Ce ya manzon Allah, wace ce wannan tsohuwar ta Bani Isra'ila da ya kamata mu yi koyi da ita, ai muna irin wannan? Qala, sai Annabi ya ce, inna Musa alaihi salam lamma sara bi bani Isra'ila min Misra dallu tariqa. Annabi Musa lokacin da ya tafi da Banu Isra'ila daga Misra, wannan cewa da Allah ya su fita da daddare, da suka yi tafiyar dare sai suka ɓace hanya. Faƙala, sai Annabi Musa ya ce, ma haza, me wannan, ga mun ɓace, ya aka yi haka? Faƙala ulama'uhum, sai mallaman Banu Isra'ila suka ce, inna Yusuf alaihi salam lamma hadarahu al-mautu. Annabi Yusuf, dama Annabi Yusuf shi ya fara zama Misra cikin Banu Isra'il. Da ya zo, in kun tuna wancan lokacin da aka sai da shi, aka ƴan uwan suka jefa shi cikin rijiya, aka sai da shi, aka kawo shi Misra inda Imra'atul Aziz cikin Suratu Yusuf. To daga nan ne fa shine ya zama ya ta haihuwa, ya ta hayayyafa, har ya haifi, haka haifi Annabi Musa. Don haka lokacin da ya zo mutuwa, sai ya ce ma mutane, yanzu mallaman Banu Isra'ila ke gaya ma Annabi Musa me yasa suka ɓace, saboda yanzu Banu Isra'ila ga su za su fita Misar. Ya ce, inna Yusuf alaihi salam lamma hadarahu al-maut akhadha alaina mawthiqan, sai ya riki wani alƙawali da mu bani Isra'ila, min Allah, ya shaidan ma Allah cewa ga alƙawalin da yayi, Allah na khruja min Misr hatta nanqula idamahu, cewa kada mu fita daga Misra sai mun cire ƙasa ne mun tafi da su. Har yanzu za su fita, ba su nemi inda yake ba. Shi kuma ya shaidar da Allah Annabi Yusuf cewa kafin su fita, watan ya san cewa za a kai wani lokaci da za su bar garin, ga ya Fir'auna an kai lokacin ya damar da su za su fita, cewa su fita da shi. To fita za su yi da ba da shi ba, shi na sai suka ɓace, suka ga wannan duhun. Tayyib. Faƙala, sai Annabi Musa ce, fa man ya'lamu mawdi'a qabrihi? To yanzu wasan kabari, inda kabarin shi yake, wasu inda kabarin Annabi Yusuf yake, bale mu je mu ɗauko shi mu fita da shi. Ƙala, sai suka ce, ajuzun min bani Isra'il, akwai wata tsohuwa cikin Bani Isra'il, ita san inda kabarin Annabi Yusuf yake. Fa ba'atha ilaiha fa atatu, sai Annabi Musa ya aika, sai aka zo da ita, cewa ga abin da ake ce, ga abin da muke so. Faƙala, sai ya ce, dullini ala qabri Yusuf, ki nuna min inda kabarin Annabi Yusuf take. Faqalat hal tu'tini hukmi, zaka bani hukunci na, zaka bani haƙƙi na sannan in gaya ma? Qala, sai ce, wa ma hukmuki, menene haƙƙinki da kike so? Qalat akunu ma'aka fil janna, tace in kasance tare da kai cikin aljanna, ni shi a buƙata ta, in za a biya min wannan buƙata sannan in gwada maka inda yake. Kaga shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za mu zama irin ta ba, amma an ce suka ce raƙumi da kuma awaki. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wahalar shahid. Sai ta ce a bata. Faqala fakariha an yutiha zalika, sai Annabi Musa ya kyamai ya bata wannan, ya mata wannan addu'a. Fa auha Allahu ilaihi an atiha hukmaha, sai Allah ya mai wahayi, ka bata abin da ta nema, sai ta gwada maka inda abin yake. Kun ga Allah zai iya gwada mai ko? Amma kuma sai Allah ya nuna mai abi sababi dai, tunda baka sani ba tambayi wani. Qur'anin mu cike yake da darussa. Fanqalaqat bihim ila al-buhaira, sai ta tafi da su inda wani dan rafi inda ruwa ke taruwa, mawdi'un mustaqni'un ma'an, wani wuri cike da ruwa. Faqala, sai ta ce, andibu hadha ma, ku zubda wannan ruwan, ku caye su. Fa andabuhu, sai suka caye ruwan. Faqalat, sai ta ce, ihfiru, ku yi gina nan to tunda kun caye ruwan. Fahtafaru, sai suka yi gina. Fastakhraju izama Yusuf, ku kiyaye, sai suka fidda ƙasan Annabi Yusuf. Can ma mun ce izama ko? Mun ce izama, na an ce izama. Suka fidda izama Yusuf, wayannan izama Yusuf bai mu ba su haka. Falamma alqauha ila al-ardi, Lokacin da suka cire su daga ƙasa, fa idha tariqu mithla daw'in nahar, sai ga hanya ta yi musu kamar da rana. Da sun shiga duhu, sun shiga ɗemuwa, sai suka gane hanyar, sai suka kama hanya suka tafi. Muhallin shahid ciki shine bacewa suka yi, sai da suka nemi wannan matar game da hadisi ingantacce. Wannan hadisin bai muku iskali ba? Miya iskalin da ya muku? Ya ce Ibama Yusuf. Me iskali? Ya ce ƙasa Annabi Yusuf. Kuma Annabi sassan ya ce me? Inna Allaha harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya'i ko ajsamal anbiya'i. Allah ya haranta ma ƙasa ta ci naman annabawa. To ya za a iya kasance ƙasa kuma aka samu? Sheikh Nasiruddin Albani abin da yake cewa cikin Silsilar Hadisi Sahiha, ya ce kuntus tashkaltu qadiman qawluhu fi hadha al-hadith idama Yusuf. Yace ya daure min kai lokaci mai tsawo, ina samun daure kai akan wannan hadisin, saboda ya ce idama Yusuf, ya ce ƙasa Annabi Yusuf, li'annahu yata'arabu bi zahirihi ma al-hadith sahih, saboda wannan ya ci karo, zahirin wannan hadisin ya ci karo da hadisi ingantacce. Inna Allaha harrama 'ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya'i, Allah ya haranta ma ƙasa ta ci naman annabawa. Yace hatta waqaftu ala hadith Ibn Umar radiyallahu anhuma, har sai da ni tsayu ga hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya jada Abdullahi da Umar, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama lamma badina, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kiba, yayi jiki, qala lahu Tamimud Dari, sai Tamimud Dari ya ce ala attakhidhu laka minbaran ya Rasulullahi, ya manzo Allah, in yi maka minbari mana, yajma'u aw yahmilu idhamaka, wanda zai ɗoka ƙasanka. Qala bala, sai Annabi ya ce eh. Fattakhadha lahu minbaran, sai ya ɗaukan mai minbari mirqatani, mai hawa biyu, yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam minbari. Akhrajahu Abu Dawuda bi isnadin jayyidin ala sharti Muslim. Sai Sheikh Nasir Albani ya ce fa alimtu minhu, daga wannan hadisin sai ni sani annahum kanu yutliquna al-ibama, sun kasance suna cewa al-ibama wa yuriduna al-badana kullahu, suna nufin dukkan jiki. Kun ga yadda ake hada hadisai su fidda, ba ko kuwa ake tayi da hadisi ba, ai ta rigima, ai ta karyatawa. Ga wannan hadisi ya zo ya ce Allah ya haranta ma ƙasa ta ci jikin annabawa. Ga wannan hadisin ya zo ya ce a tono ƙasan Annabi Yusufa. Sai ce sai min iskali don ya ci karo da wannan hadisi ingantacce. Ya ce sai ni tsaya ga wani hadisi da Tamimu Dari ya ce ya Rasulullahi, lokacin da ya jiki in yi maka mimbari wanda zai ɗaukan ƙasanka. Ya ce sai ni gane suna cewa tunda Annabi da rai ne suna ce ma jiki dukkanin shi suna ce mai ƙasa. Sai Allah ya taimaki Sheikh Nasiru Albani sai ya fahimci hadisan duka. Kafin shi wasu malamai duk sun fahimci haka. Wa min babi itlaqil juz'i wa iradatil kulli, watan ana wannan daga babin a faɗi sashe ana nufin duka. Ƙasa sashe ne na jiki, don haka an ce namanka ko ƙasanka wani sashe ne na jikinka, ana nuhi ne duka. Ka ƙaulihi ta'ala, kamar cewar da Allah ya yi wa Qur'an al-fajr, ai wa salatal fajr. Allah ce da Qur'anin alfijiri, ya kira Qur'ani domin ana karatun Qur'ani, amma ana ruku'i ba a karatun Qur'ani ciki, ana sujuda ba a karatun Qur'ani, ana tahiyya ba a karatun Qur'ani, amma sai Allah ya haɗe ya ce wa Qur'an al-fajr. Don haka wannan ana ce mai dhikril juz wa iradatul kull, ambaton kaɗan ana nuhin duka, ko itlaqul juz'i wa iradatul kull, wata ambaci wani abu juz'i cikin babban abu ana nufin duka. Ala kulli halin, wannan hadisi ya nuna muna Banu Isra'ila da suka fito bacewa suka yi, da suka ɓace, don haka sai Fir'auna ya yi kusa, sai Fir'auna ya yi kusa da su. Yau tun jiya da dare suke tafiya, ɓacewar da suka yi da tsayawa neman wannan kabarin, da tsayawa neman wannan matan, da tsayawa kwashe waɗannan ruwan, da tono wannan kabarin, sai sa Fir'auna ya yi kusa cin musu. Amma wannan Allah ya shi da hikima ne, babu abin da Allah ke yi ba da hikima ba. Shi yana ce yana fidda su, su Fir'auna ne ake jira su tattaru, tunda an aika duk madinoni, ana kiran mutane su taru duk garuruwa. Allah ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, muka fidda su daga gonakinsu da ƙoramunsu da idanun ruwansu da inda suke shan ruwa, komai lafiya lau, wa kunuzin, da taskokinsu na gidajensu manya-manya, wa maqamin karim, da wuraren zama na karimci da suke da su. Kadhalika wa awrathnaha bani Isra'il, haka muka yi dai muka gadan ma Banu Isra'ila su. Mi auku gaba? Fa atba'uhum.
فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين.
Yayi. Ok, NEPA ce?
Akwai man wai su zuba kawai, suka ce wai yana yi. Na ce musu cika shi. Ba jin magana. Ko yanzu wannan sai da yin magana ne ce, ka tabbata? Ya ce, wai, kai Ahmed, kai ka ce mai yana yi. Eh? Kai ka ce mai yana yi.
Ci kuma karantawa, فأتبعوهم مشرقين.
فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Allahu akbar. Allah ce فأتبعوهم مشرقين. Sai mutanen Fir'auna, Fir'auna da mutane ne suka bi Annabi Musa da Banu Isra'ila da hantsi. Su sun tafi jiya da daddare, ya kamata akwai nisa tsakaninsu, amma sun tsaya kwashe ruwa, neman kabari, neman tsohuwa, kwashe ruwa, gina kabari da sauransu. Don haka sai suka yi sauko suka be su. Falamma tara aljam'ani, lokacin da jama'o'in guda biyu suka ga juna, watan sun yi kusa cin musu kenan. Tsayawaccan da suka yi, su kuma Fir'auna ya tara jama'a ce sun biyo su, suna ganin su, suna ganin su. Tara aljam'ani, mutanen Annabi Musa ko Annabi Musa da mutane ne suna ganin Fir'auna da mutane ne, Fir'auna da mutane ne suna ganin Annabi Musa da mutane ne. Qala ashabu Musa, sai sahabban Annabi Musa waɗanda a tare da shi suka ce, inna lamudraku, lalle cin muna za a yi. Ga nan shikenan an kama mu, ba mu yadda za mu yi. Qala, sai Annabi Musa ya ce, kalla, sam, haka ba za ta auku ba. Inna ma'iya rabbi, Ubangiji na yana tare da ni, sayahdin, zai shiryar da ni. Wasu malamai suka ce Annabi Musa ya ga ya saba da kalla. Can baya da ya ce walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun, sai Allah ya ce mai kalla, fadhhaba bi ayatina inna ma'akum mustami'una. Haka Allah ya gaya mai. Shi ya ce mai walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun. Nayi musu zunubi, ina jin tsoron su kashe ni. Sai Allah ya ce kalla, sam ba zai taɓa yiwuwa ba. Fadhhaba bi ayatina, ku je da ayoyinmu, inna ma'akum, muna tare da ku, mustami'un, muna ji. Don haka su kuma da mutane suka ce mai inna lamudrakun, cin muna za a yi, sai tuno waccan kalla ta Allah, sai maimaita ta. Sai ya ce kalla inna ma'iya rabbi, Ubangiji na yana tare da ni, sayahdin, zai shiryar da ni. Fa, sai malamai suka ce sai Allah ya ce da fa, fa tana nufin ta'qib, nan take yana ruhi baki nai. Fa auhayna ila Musa, sai muka yi ma Annabi Musa wahayi, an idrib bi asaka al-bahra, ka bugi al-bahra, teku, bi asaka, da sandarka, sandan nan da ta koma maciji da, yanzu ka bugi wannan tekun, ka bugi wannan gulbin da ita. Fanfalaka, sai teku ya tsage. Fakana kullu firqin, sai ya kasance kowane gefe na teku ka tsaudil azim, kamar babban dutse.
Ya yi hanya 12, domin ƙabila 12 ne na Bani Isra'ila. Ɗiyan Annabi Yaquba ɗin can guda 12, wanda ke Annabi Yusuf shine na 12 ɗinsu, 11 ɗin nan, wanda ya ce ni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Wayannan taurarin guda 11 haɗa da Annabi Yusuf taurari 12, su ne dama suka yi zamna nan Misira. Kusa a can suratu Yusuf sun yi hijira sun dawo Misira aiko da babansu har lokacin ya ga ƙarshen ta'wilu ru'yahu, ƙarshen mafalkin shi ko fassarar mafalkin shi. Don haka sai wannan teku ya tsage tsagewa 12, kowanne kamar dutse. To har yanzu dai wayancan ba su iso ba. Sai Allah ce wa azlafna thammal akharin, sai muka dunguzo, muka jawo, muka kusanto wayancan suka yi sauri su taho, suka yi sauri su taho. Wa ataina wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in, sai muka tsarsar da Annabi Musa da waɗanda a tare da shi gaba ɗaya muka tsarsar da su. Saboda an jawo Fir'auna, watan sai da Annabi Musa da mutane ne gaba ɗaya suka shiga. Fir'auna da mutane su ma suka shiga, suka bi su cikin hanya, tunda sun ga hanya kawai suka shiga. Wasu malamai suna faɗi na tarihi, wallahu alam, cewa Fir'auna shi sai doki ne ya ƙi hawa, ya ƙi shiga. Watan dokin Fir'auna yana da wayon, ya gane cewa wannan ba ɗabi'a ba ne a ga teku ya tsage, don haka sai ya ƙi shiga. Ana ta shiga sai dokin Fir'auna ya ƙi shiga. Sai aka sa wata taguwa. Wasu malaman tarihi suka ce mala'ika Jibril ya zo da wata taguwa sai ta shiga, sai dokin Fir'auna sai ta burge shi, sai ya bi mata sai ya shiga shi ba. Shi kenan sai ya kasance a shige da Fir'auna da ƙarfi. Yanzu dokin nashi da ke ja baya, da ya ga taguwan nan ta burge, da ya ga macen doki, ba taguwa, macen doki, godiya, da ya ga wannan godiya ta burge shi sai ya shiga shi ma. Yana shiga sai ya bi suka shigo. Sai Allah ya ce wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in, sai muka tsarsar da Annabi Musa da waɗanda a tare da shi dukkaninsu. Thumma aghraqna al-akharina, sannan muka nutsar da wa'ancan da aka ce wa azlafna thamma al-akharina. To Qur'ani yana mai san maka ne ga kalmar da ya gaya ma ɗazu, sai ce thumma aghraqna al-akharina, sannan muka nutsar da wa'annan na baya, watan Fir'auna da mutane ne. Ya kasance ita ce aya ta 10 aya ta 9 cewa ga teku ya tsage, amma aya ta 9 ba tsaya a ba su dama ba, aya 8 gaba ɗaya ba su yi imani ba, to ta 9 mai cin suti. Don ka yi anniya, ka yi ɗaya, ka yi biyu, Allah na rufa ma asiri. To Bahaushe ya ce za a cika dubu fa, wata dubu cika take yi. Ji Fir'auna an gwada mai aya ɗaya, an gwada mai hannu, an gwada mai sanda, an gwada mai kwaɗi, an gwada mai kwarkwata, an gwada mai jini, an gwada mai fari, an gwada mai, an gwada mai, duk bai yadda ba, bai yi imani ba. Da ta 9 ta zo, ashe mai haɗe shi ce. Ta 9 ɗin nan ashe mai wucewa da shi ne. To kakku manta wannan ayat tana magana ne da mutanen Makka domin su kiyayi Allah, domin su yi tauhidi, domin su kiyayi ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce musu inna fi dhalika la'aya, lalle cikin wannan akwai aya, akwai abin lura gare ku. Ba sai mun sauka sun muku wata aya ba, wannan ma wata aya ce muka karanta muku, irin ayoyin da muka saukar ma mutanen Fir'auna, irin wancan ayan da za ta sa wuyoyinku su yi ni suna sunkuye. To ga wata aya fa da aka wa wasu mutane kuma kuna ji, to ku shiga taitayinku, ku zo ku yi imani, kuma ba za ku fi ƙarfin Allah ba. Su ma da aka yi ta saukar da waɗannan ayoyin ba su imani ba, da aka zo yaƙin Badar sai Allah ya gama da manya-manyan su, bayan an karanta musu, an yi musu wa'azi, an kira su, an ba su lokaci, ya musu jinkiri, abin bai yi ba. Sai Allah ya ce musu inna fi dhalika la'aya, lalle fa wannan aya ce, wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafi yawan su ba su kasance suna imani ba. Wata irin wannan ayoyin ba su sa su lura ba, ba su sa su shiga taitayin su ba, ba su sa su dawo ga hankalin su ba. In ka gane zurfin ruwa da waninka, wani ya fara shiga ka gane. In ka ga gemun dan uwanka ya kama da wuta, to kai ma isauri, in ji Hausawa, ka sa mana ruwa, kaga ka kashe nashi, shi ma sa mana ruwa ne. Don haka ba su lura ba. Sai Allah ya ce wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Ya kuma maimaita ta kamar yadda ya faɗi wa'annan siffofin nashi guda biyu, al-izzatu war rahma, kafin ya faɗi kissa Annabi Musa da Fir'auna, ya ce lalle Ubangijinka mabuwayi ne, ya buwaya. Buwaya ta ta sa yawa Fir'auna haka, buwaya ta ta sa yawa Kibdawa da Fir'auna haka. Rahim kuma mai rahama ne, mai tausayi ne.
Kakku ga kuna tare da su. Annabi Musa da mutane ne su ma tara aljam'ani, sun ga mutanen Fir'auna, sun ga Fir'auna da mutane ne, kuma sun ce inna lamudrakun, amma Allah ya yi katanga tsakaninsu, Allah ya shiga tsakaninsu. Don haka Rahim, Allah mai rahama ne, Allah mai jinƙai ne ga muminai, Azizun, Allah mabuwayi ne. Wa'annan kafiran Makka, kusan ba za ku buwayi Allah ba. Don shekawa muku wannan kissa. A gaba za mu tashi kissa Annabi Ibrahim, ita ma mu ji yadda ya yi da mutane ne. Kakkumance Allah ne ke lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake gaya mai cewa ga yadda aka yi da suwa ne annabawa suka samu nasara. Yanzu an lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan kissar, an gwada mai cewa Annabi Ibrahim, Annabi Musa alaihi salam shi ya samu nasara, duk da wahalar nan, duk da girman Fir'auna, duk da masihirtan shi, duk da mulkin shi, duk da kaza, ga yadda aka yi, kai ma za ka samu nasara akan haka. Gaba kuma sai a bashi labarin shi ma Annabi Ibrahim, irin gwagwarmayar da ya yi da irin wahalar da ya shiga, da kuma ƙarshe irin yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi nasara. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe zukatanmu, ya shafe littafanmu. Akwai tambayoyi da yawa, haka za mu tsaya nan sai mu yi ƙoƙari mu ansa tambayoyin da akwai waɗanda muke ansawa. Wallahu ta'ala a'lam.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam da Allah da alheri, da kuma mu da ke saurare ba mu aiki da abin da muka ji. Jiya malam ya kawo hadisin da ya ta san mai musabaka yawa hankali. Don haka tambayoyi sun yawa akan hukuncin musabaka. Haka a taƙaice malam, shi ina hukuncin musabaka?
Malamai na wannan zamanin waɗanda muka yadda da su, da ka yadda da imanin su da ilmin su da fatawarsu, kamar su Sheikh bin Baz da Lajinar Da'ima, duk sun tabbatar da cewa musabakar ilimi ba ta da komai, ba ta cikin abin da ya inganta na ana musabaka da shi, amma musabaka ce ta ilimi. A ce wanda ya hardace juz'in amma cikin wannan ajin, wanda ya hardace arba'una hadith cikin wannan ajin, wanda ya hardace littafi kaza na fiqh cikin wannan ajin, za a bashi kaza, da sharaɗi kyauta ta fito gefe ɗaya. Kyauta ta fito gefe ɗaya shine gefen wani zai ba da kyauta ko ɗaya daga cikin su zai bai. In aka ce za mu yi musabaka, ni zan aza 10,000, za ka aza 10,000, wanda ya canye a bashi, wannan ta koma caca. Wannan dama ba ta halatta ko wani irin nau'in musabaka. Abin da ke halatta shine a aje, ya kasance gwamnati ce ta sa, wani mai kuɗi ne ya sa, wasu bayan Allah ne suka sa, kwamitin masallaci ne ya sa, kwamitin musabaka ne ya sa. Akan kauli mafi inganci musabaka tana halatta. Tana halatta ba shi ke nuna cewa kwashi gaba da niyyar ƙwarai ba, to kuma shi ma ya samu garanti tunda ta halatta. A'a, ta halatta, amma kuma mutum ya kiyaye ya kasance ya shiga ne da niyya ta ƙwarai. Musabaka ta ilmi ana yin ta duk duniya. Musabaka Qur'ani ta yi sanadiyar miliyoyin mutane sun haddace Qur'ani. In ka je Saudiya, musabaka hadisi ta sa mutane da yawa sun haddace hadisi. Akwai lokaci da a universitoci kamar university da ni a Madina, za a ce in za a ta hutu za a har da rabin Bulugul Maram kafin a dawo, wata 2 da rabi ake hutu. In an dawo sai a yi musabaka, a ce wannan ya ci kaza, wannan ya ci kaza. Kafin a dawo ajin ƙasa za su yi har da arba'una hadis, daga nan a shiga Bulugul Maram, a ce 1 bisa 3, a ce 2 na 3 a wani hutu na gaba, a ce ƙarshe na Bulugul Maram. Mutane da yawa suka hardace nassosa, suka hardace Qur'ani, suka hardace hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar musabaka. Haka musabaka ta yi alheri da yawa. Ko Najeriya musabaka ta sa mutane da yawa sun hardace Qur'ani, amma fa ba wannan shi ke sa ba. Kuma Sheikh bin Baz, Allah ya mai rahama, ya ba da fatawa kan halaccinta, Lajinar Da'ima da malamai da yawa sun ba da halaccin musabaka ta ilimi ake ce mata gaba ɗaya. Duk wata shafi musabaka har ta ci hadisi, musabaka har da ci Qur'ani da sauransu. Wata ran muna yi a wajajen karatun mu ce karatun da muka yi jiya wa har da ce za littafi za mu bai, wa har da ce ga kaza kaza, musabaka ce. Wata a ce da kai karanta. In kun tuna lokacin muka sifatu salatin nabi, muka sa har da azkar din sujuda, har da azkar din ruku'i, har da tahiya, sai a ce wani shi yafi har da cewa ga littafi a baka. Muddin dai ba shi ya sa littafin ba da shi da wancan, to yana halatta. Amma duk da haka na a kyautata niyya, a gyara. Akwai kurakurai da yawa da suke shiga, a yi ƙoƙarin gyarawa, a yi ƙoƙarin yin ikhlasi, a yi ƙoƙarin daidaita lamari. Shi Ƙur'ani ya cincinta a karanta shi da daɗi. Don haka don ka karanta shi da daɗi mutane na sauraron ka, ba shi ke nuna kayi riya ba, in dai ba don su kai ba. Shi Ƙur'ani ya cincinta a karanta shi da daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma azina Allahu li shay'in ma azina li nabiyyin yataghanna husna sauti yataghanna bil Qur'an. Allah bai saurari wani abu ba kamar yadda ya saurari wani annabi Mai kyawun sauti yana rera Qur'ani. Don haka rera Qur'ani abu ne wanda ake so. Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Mas'ud duk sun rera Qur'ani. Annabi yana wuce yana ya ji mala'iku sun sauka suna sauraren karatunsu. Don haka a karanta Qur'ani, a rera shi, mutane su ji daɗi, daidai ne. Sai da ka kiyaye niyyar kai kasance don Allah ka yi. Ko da baka ci wannan kasiya ba, baka ci wannan mota ba, ba za ka yi zage-zage ba, ba za ka ɓata rai ba, ba za ka kawo tashin hankali ba, ba za ka ga ashe wahalar banza ka yi ba. Ana cewa harafi ɗaya lada 10, kai kana son harafi ɗaya ₦10. To ya haka nan wannan shine matsala, wallahu ta'ala alam.
Wannan ce shi soja ne da ke zaune a garin Maiduguri a Bama. Ya ce ana tsananin zafi sosai har ta kai cewa wasu daga cikinmu suna ganin cewa ana iya aje azumi saboda tsananin zafi. Saboda har ya kai wasu daga cikin mutane suna suma saboda tsananin zafi. Malam, mai ya dace mai aje azumi? Ya ce koyin shi a haka. Sai ba labari, ya ce malam, akwai wani gari wanda ce Firge a cikin Maiduguri, ya ce masu imani suke yin azumi yau, gobe su aje su huta, jibi su doka saboda tsananin zafi ƙwarai da gaske. Domin a shawara gari.
Idan kana magana sojoji da kuka yi ta yaƙi, sojoji ya ce ko? To ku kuna da incin ku aje azumi domin ba 'yan garin kuke ba, kai ku aka yi nan wani lokaci matsayin matafiya kuke. Har ku yi zaman ku inda aka yi posting ɗin ku Maiduguri, kuna iya sallar ƙasar har ku dawo don canza muku posting za a yi. Ba can ne garin ku ba, ba can ne wurin aikin ku ba, ba can aka ɗauke ku aiki ba, ba can ne headquarter ku ba. Wani matsala ta sa aka kai ku can ku yi wani aiki na tsaro, ribaɗi kuke yi. Don haka za ku iya aje azumi, za ku iya ƙasarun sallah idan kuka dawo a gari, kuka dawo cikin mutane, saboda kuna aikin soja, kuna cikin zafin rana, kuna matafiya, to yana halatta ku aje azumi. Bayan azumi ya canza muku posting sai ku rama azumi, ko kuma idan lokacin sanyi ya zo sai ku ranka a ciki. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ba da fatawa ga direbobi masu ɗaukan mutane suna yawo cewa suna iya aje azumi tun da su matafiya ne. To amma matsala su ba su da lokacin da za su ranka, kullum bisa hanya suke, kullum lodi ake mai zuwa Kano. Yanzu ya aje azumi, bayan azumi ma lodi za a dinga mai zuwa Kano. Sai Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce zai iya ajewa ya rama lokacin sanyi, domin shi musulunci sauƙi ne yake neman mai akan matafiyi, sai ya ɗauki wannan sauƙin na matafiyi. Haka ku da sojoji kuna yaƙi a wannan garin, kuna da wannan zaɓin, wallahu ta'ala alam. Allah ya muku sauƙi, Allah ya kawo muku mafita, ya kawo muna duka, wallahu alam.
Malam, kenan ni a taƙaice fatawar ba shahi ɗan garin ba mu ba sai dai sojojin ba.
Eh, wannan fatawar ta sojoji ce da bayar.
Yauwa. To me wannan tambaya muka ce?
Eh, in mutanen garin suna buƙatar fatawa, malaman garin za su samu. Eh, akwai malamai garin su suke tara su san yanayin zafi, su san me yasa, su san me kaza da sauransu. Akwai mutanen da ke mamakin waɗanda ke azumi a Sokoto ma in sun zo Sokoto su ce suna mamakin mutanen Sokoto suna azumi. Kaga sabawa ne, saboda Sokoto tana cikin da adda zafin rana, amma kuma ana yi. Wallahu ta'ala.
Wannan ce Allah ya saka malam da alheri. Shin da gaske ne Annabi Musa ya ɗanɗana sakamakon garwashin da ya sa a bakinsa ne lokacin da yana yaro? Ma'ana cewa da aka yi yana da matsala a harshensa, shi ne ke cewa shin wannan matsala ta harshe ta shafi wancan, da gaske ne cewa garwashi ne ɗanɗana ya sa matsala ga harshe?
Malaman tarihi da yawa sun ambaci wannan kissa, amma ban san abin da ke nuna ingancin ta ba ta gefen isnadi, amma kissa ce wadda wasu daga cikin malaman tarihi suka ambata, wallahu ta'ala alam.
Malam, ne hukuncin wanda ake bi azumi bai ranka ba har wani Ramadana ya zo?
Wanda ake bi azumi bai ranka ba wani Ramadana ya zo, sai ya yi na wannan Ramadana da ya zo. Idan ya wuce sai ya ranka ɗaya ya ciyar da miskini ɗaya, kamar da fatawa ta inganta daga Abdullahi bin Abbas, kuma ba a samu ɗaya daga cikin sahabbai da ya saba mai ba, sai kasance kamar ijma'i na sahabbai, ijma'i na yin shiru, wallahu ta'ala alam.
Wannan mamaci ya ƙawata tambaya. To mamaci ya rasu za a mai tambaya, Allah ya gafarta mai. Ko karanta wannan.
Karanta mu jiya.
Sai me matsayin wanda yake azumi azumin wannan wata na Ramadan a halin rashin lafiya, aka yi ya aje azumi ya ƙi ajewa?
Ku tsallake tsallake shi ba ta da fa'ida. Kirkirar ta aka yi.
To wanda ce fata alheri ga malam, shi ya halatta? Shi ma dai. Malam, ne ingancin hadisin da ke cewa har da ƙaramin yaro kamar rubutu ne akan dutse, har da babba kuma kamar rubutu ne akan ruwa?
Wannan hadisin bai inganta ba ta hanyar isnadi, amma dai ya magana abin da yake nufi har da yaro tana da ƙarfi, amma dai bai inganta ba ta gefen isnadi. A cewa hadisi ne bai inganta ba, wallahu ta'ala alam.
Wannan ce shi ɗalibi ne a jami'ar technology ta Bangladesh.
Malam, kwankwanto ya kama ni ta yadda ni ga suke ɗaukar azumi, idan aka ga wata to sai bayan kwana ɗaya da ganin wata sannan a ɗauki azumi. Haka idan aka ga watan aji azumi, sai bayan kwana ɗaya da ganin wannan wata sannan aka aji wannan azumi. To tambaya cikin nan, ya zai yi?
Shawarar da nika baka, na samun waya da yawa daga musamman ɗaliban da Indiya da wasu da a Ukraine da aka aika da wasu da irin waɗannan ƙasashen, cewa wa za su bi wajen azumi. Za ku bi mutanen garin ku ne wajen azumi. Bai yiwuwa duk al'umma ta taru ta kasance akan bata. Zai yi kai abba ka fahimci yadda suke ba. Abin da ke baka shawara, ka tambayi mutanen garin. Abin da kake tsammani cewa wai an ga azumi wata yau sai gobe a ɗauki azumi, shine kana jin labarin waɗanda ke ganin wata a wani gari ne. Misali a Bangladesh kun 12 na rana ta yi misali, ko azahar ta yi, sai a ce an ga wata a Saudiya misali, ko an ga wata a gari kaza. Kaga sai a ce ai an ga wata, sai kaga cewa an ga wata misali ba ɗauki azumi ba sai gobe. Kaga ba daidai ba ne. Ku kuna jira yanzu in an ce muna nan an ga wata, Saudiya tana gaban mu da awa 2. Sai kafin awa 2, misali ƙarfe 7 ake shan ruwa, ƙarfe 5 sai a ce muna an ga wata Saudiya, sai mu ce yau ya kamata mu yi azumi kenan, mu wuce da azumi zuwa anjima. Ba haka ba ne. Irin haka ne yake aukuwa. Na yi zama president na Islamic Society a University of Nottingham a UK. Kafin in tafi, waɗanda ke riƙa wannan mukamin ba mutane ne masu ilmi ba. Da rana tsaka sai a yi sanarwa an ga wata, gobe azumi za a yi, da rana tsaka, wagga wata da rana tsaka, saboda sun bi Saudiya, Saudiya ta ga wata, sai su bi, sai su kawai a sanarwa da rana tsaka. Don haka lokacin da zama president na Islamic Society, sai aka maza mai president in zo in sanarwa wata. Dama ni ka sanarwa ganin wata, in zo in sanarwa ganin wata ga yadda la'asar in zo an ga wata. Ni ce wa ka gani? A an ga wata Saudiya. Ni ce a ganin wata Saudiya, ko da Saudiya za ku bi, ku bari sai rana ta faɗi sannan a yi ma mutane sanarwa su tashi da azumi gobe. Amma ba za a ce musu yanzu Ramadana ne ba, sai ya sa a ce wani ya kame baki ne ko wani ya yi abu kama haka. Irin wannan ne kake gani. Idan ka yi istifsari ga malaman garin ku, ga malaman Bangladesh, za su gaya maka irin haka ne. Ba su ka ganin ba za su ce an ga watan azumi yau, amma gobe kan wanda ya azumi sai jibi. Hankali bai ɗauka hakan za a yi. Gari irin Bangladesh da mallamai ne da ma'abuta addini ne, gari na musulmi irin haka. Don haka wannan fahimtar ka ta yi shuzuzi. In ka tambayi 'yan gari za su gaya maka yadda ake. Ni gaya ma ɗin nan haka ake, haka ake da yawa cikin ƙasashen Turai inda ba a sani ba, sai ya kasance da rana tsaka sai a ce eh lalle azumi, lokacin azumi ne, saboda an ga wata wani gari da suke biya. Wallahu ta'ala a'lam.
Tambayar ta biyu cewa kuma su raka'a 23 suke yi tarawih, ko ya inganta?
Bai inganta ba akan biyar ƙididdigi na wasu malaman hadisi. Wasu sun tafi akan cewa ya inganta, amma dai abin da ya fi ba ma ba daga annabi ba. 23 ana jingina su lokacin da Sayyidina Umar ya sa Ubayy bin Ka'ab ya ba da sallah. Su ma yan bi riwayoyin da bibiya ta isnadi na hadisi, dukkanin su babu riwaya ɗaya da ta inganta. Wasu malamai suna ganin an haɗa riwayoyin suna iya ba da ma'ana cewa ya inganta lokacin Umar, amma duk da haka dai tsayawa akan 11 ya fi. Malaman da ke cewa tsaya ga raka'a 11 suna cewa idan ka bi liman da ka riga 23 ka yi 23. Saboda me? Saboda annabi ya ce man qama ma'al imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamul laila. Domin ka bi liman har liman ya juya yayi insirafi. Amma in ka samu masallacin da ake 11, ka tsaya kai 11 yafi. Wallahu ta'ala a'lam.
Wani ce ƙara gafarta malam, ni ne nake da kuɗin da suka kai nisabin zakka, bayan sun shekara saura sati 2 in fitar da zakka, sai na sake samun wasu kuɗi wanda su ma sun kai wannan adadin na nisabi amma ba su shekara ba. Can kuma sai na ƙara samun wasu, amma kuma su ba su kai nisabi na zakka ba. Malam, ya zan yi?
Wannan kana da sa'a samun kuɗi, masha Allah, cikin shekara, cikin sati 2. Za ka yi san musu zakka duka. Idan kuɗi suka kai nisabi, mun ce misali nisabin zakka a ce miliyan 1.800 da wani abu ne, kan mallaki miliyan 1.800 da wani abu yau, bayan shekara ta yi ba su zo ƙasa ga haka ba, ba su zo ƙasa ga haka ba, shekara ta zagayo sun kai biliyan 10, kaɗan kaɗan suke ƙaruwa. In ka tashi za ka yi zakkar biliyan 10 ne. Abinda zakka ta iske, abinda zakka ta iske shi ake wa zakka. Ko awaki ne in suka kai, ba a cewa wannan bata shekara ba da kai wa 40, wannan bata kai, abinda zakka ta iske shi ake fi ma zakka. Don haka babu cewa wannan ya kai wannan bai kai ba. Ko albashin ka ya shigo kana gobe za ka fidda zakka da shi, za ka kidan yawa gaba ɗaya ka fi sama dukiyar da kake da ita zakka. Wallahu ta'ala alam.
Wannan yake cewa Allah ya taimaki malam. Amin. Kai malam ya taimake ka, kana ga alamun kana cikin matsala.
Ya ce saurayi ne ke son wata aure wadda ta taɓa aure kuma ta fi shekaru. Shin ko ya halatta ya aure ta?
Ya halatta mana, da gudu ya aure ta mana, yana da kyawu. Inda kana son tana cikin wannan halin, gaskiya ka aure ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya auri Nana Khadija ba, kuma ta fi shi shekaru, kuma ta yi aure kafin shi. Kaga ta yi aure kafin shi, ta fi shi shekaru, kuma duk da haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Don haka ba laifi ba ne, kawai al'ada ku ce ta saba ma haka. Don haka kai ka dage kawai sai kai ba ruwanka tunda ita kake so. Wadda mutum yake so yake aure, ba wadda wai don ya fita shekaru ba. Allah cewa ya fankihu ma taba lakum minan nisa'i in tabat laka fankiha, wallahu ta'ala a'lam.
To kuma ya zama malam mahiya ce ko mahaifi ne suka cika aure?
Yanzu sai a sulhunta tsakanin su.
A wannan shi ma abin da ke cewa tambaya ta ita ce ni ne a menene hukuncin rataye kyalle a kafaɗa, ma'ana mutum ya aza wani kyalle a kafaɗarsa, malam babu laifi akan yin haka?
Eh, hukuncin shi hukuncin sa kube ko hukuncin sa babbar riga, duk al'ada ne, al'ada ne na mutane daban-daban. Wasu kube suke sawa, wasu babbar riga suke sawa, wasu kyalle suke ratayawa, wasu rawani suke sawa, wasu kaza suke, wasu ba su sa komai, necktie suke sawa, duk da necktie shi akwai maganin malamai akai. Wasu duk tufafin da suke sawa, wannan al'ada ce ta mutane, suna sa tufafin da suka iske ana sawa. Wannan ce tambaya ta ƙarshe. Na sha baku labari, zan rufe muku da shi, na wani ɗan Sudan da ya zo ya samu wani abokin karatunmu ya sa tago da wando da babbar riga a Madina ne, sai dinga mai wa'azi. Ka ji tsoron Allah, bakin gaskiya ta kenan. Wato akwai mubazzaranci, kasa wata ciki kasa wata waje, da gaskiya wa'azi ya kai bai shi ya samu wurin da'awa, ya ga sa babbar riga. Sai ce kai wannan randa abawu da kaka nadawa a kanka wadda ta yi mita 10, jan yan Sudan ne ƙato rawani suka kusa irin rawani na ƙato. Ya ce wannan randa abawu da kake nadawa ba ta wa mutum kaza tuwayi kaza kaza. Sai ya yi shi ya ƙyale shi, babu ansa da zai bashi. Al'ada ce yan Saudiya su sa kyalle sama, wasu a sa ga wuya, wasu mu suna sa rawani, wasu mu suna sa babbar riga, wasu mu suna sa kube, wasu mu suna sa jallabiya. Wannan duk al'ada ce, tufafi ne, sai wanda aka hana kawai, amma wanda ba a hana ba babu laifi an sa shi. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.